Koran da ya fara faruwa a Tunisia, ya gangara ya je ƙasar Gaddafi, Libya, ya je ƙasar Misra, ga mummunan tasirin sannan kuma a ƙasar Syria, a ƙasar Yemen hakan ta faru. Har suna kiran wannan zanga-zanga da ta haifar da hambarar da wa'annan shugabanni na wa'annan ƙasashe, suna kiranta wai kakan Larabawa. Suna kiran wannan wai Rabi'ul Arabi, Rabi'ul Arabi, kakan Larabawa. An kashe musu musulmi, an rubuta gidajensu, an rubuta masallatai, an kashe matasa, an kashe dattawa, maza da mata duk an kashe. An tsoratar da mutane addini, an tsoratar da mutane masu yin addini. Matasa sun kasa bayyana da gemu da ɗage wando, sun sa an tsani musulmi, an tsani musulunci. Ku ji musulmi da suke, ku ji abin da suke yi, suna rubuta ƙasashen su da kansu, sun ɓata sunan musulunci. Amma wannan shi suke kira kaka. Tsakaninku da Allah, lokacin talauci da lokacin fari shine kaka, ko lokacin da aka yi damuna aka samu amfani, komai yakan kama, aka girbe komai aka kawo gida, wannan ne kaka, ko fari da talauci shine kaka? Ka kawo kayan amfanin gona gida shine kaka. To ruguza garuruwa shine kaka, ko rayar da su? Hana karantarwa, hana da'awa shine kaka, ko yin da'awar ta kai ko ina kowa ya ji ta, kowa ya karɓe ta? Kaga irin wancan ƙasashen sun hana wannan damar ta da'awa, amma suna kiran wannan da sunan kakan Larabawa, Rabi'ul Arabi, da sunan cewa ai ya halatta ai zanga-zanga. Wannan zanga-zanga ba ta da tushe a cikin addinin musulunci, wani abu ne ba ku. Sannan wanda aka fara samu suna zanga-zanga a tarihin addinin musulunci, annabi ya yi kir da su. Annabi ya ce da zai gan su, zai zamani da su, da ya masu kisan gilla, da ya masu kisan da Allah ya ma'adawa. Manzala ce duk wanda ya kashe su zai zama dan aljanna, duk wanda suka kashe zai zama dan aljanna. Annabi ya kirda su, ya faɗi cewa za su fice daga addini kamar yadda zare ko gashi yake fita daga kullu, ko kuma kamar yadda kibiya take fita daga baka, haka za su fita daga addini. Wannan su ne khawarijawa, su ne farko wanda fara zanga-zanga da shugabanni. Kuma zanga-zangar ta magana ta fara. Za ka sanya amfani da wannan dama in kira zuwa ga ƴan uwan mu Ahlus sunna masu hawan mimbari su yi da gwamnati. Wallahi wallahi wannan illa ce babba. Abdullahi ibn Ukaym, Abdullahi ibn Ukaym ɗaya ne daga cikin manyan tabi'ai, ya zauna yana juyayi, yana bakin ciki na an kashe Usman bin Affan tare da shi. Aka yi mamaki, aka ce da kai aka kashe Usman bin Affan? Yace eh, sai ni na fara magana, ina cikin suka fara magana suka. To idan kai magana ta suka ga shugabanci, duk lokacin da ka hambar da shugabanci, duk lokacin da aka zubar da jini sanadiyar shugabanci, kai kana cikin san wani ka zubar da jini. Ka kuma ka kiyama wai ba wani abu ba ne. Ko yanzu maganar rufe boda da gwamnatin Najeriya ta yi, wasu ta maganganu wanda waɗannan maganganun za su haifar da rena shugaba. In magana ta haifar da shugaba, ta rena, ta haifar da rena shugaba, a kwana a tashi mutum na ta tunzura, kace yana ta tunzura, yana jin haushi, ya ji suka daga wajenka, shi ma sai ya ɗauki abin da ya ji daga wajenka sai ya kai ma wani. Wannan muguwar gwamnati, wa'annan miyagun shugabanni, wa'annan kaza, wa'annan kaza, shi ma da wanda ya tafasa, sai wanda ya tafasa.
Shi ma ya gaya ma wani, shi ma sai ya tafasa. Shi ma ya gaya ma wani, sai ya tafasa. Ana nan, ana nan, wata rana ma ba mamaki ba ku duniyar. Kai da kai wa'azin baka duniyar, shi da ya tafasa bai duniyar, amma kuma ya tafasa wani. Shi kuma wancan ya tafasa wani. To har wata rana a tarayya ha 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 ta ta tashi. Kai kana lahira ka zama sanadiyar mutuwa wasu baka sani ba. Sai ka yi zanga zanga, ba mu amince ba, ba mu yadda ba. Sai ka jami'an tsaro su taso, jami'an tsaro su tashi. To ana halba albarushin roba, to ana halba tiya tiya gas, to ana kaza, to ana kaza, haka yi da halbi na musamman. Su masu zanga-zanga su yi halbi, jami'an tsaro su yi halbi, har ka ji shi kenan kuma mutane sun mutu, an yi kaza, an yi kaza. Shi sa malamai suka ce babu wata zanga-zanga da ta taɓa tashi, babu wata rigima, ba wani yaƙi da aka taɓa yi face sanadiyar shi kalma ce, magana ce. Duk yaƙin da aka yi da cikin tarihin musulunci tun zamanin Usman bin Affan, magana ce take haifar da zanga-zanga, daga nan ta haifar da yaƙi. Shi sa kuke ganin mu Ahlus sunna muna mutunta shugabanci, muna mutunta shugaba, amma sai ayi tsammanin wai kwaɗayi ne ko fadanci ne ko abin nan ne. Kuma ka zo ka dube mu yadda su wa'anda ba su kwaɗayi ne, fadanci ne, su sun yi mu moriya da gwamnati, sun yi samun manyan mukamai su riƙe, sun fi samun kuɗi, sun fi samun kaza. A cikin kan lura, a cikin matsalar ba wai son jin daɗi ba ne, ba neman mukami ba ne, aƙida ce. Wallahi matsala aƙida ce. In dai zai zama manzon Allah tun karan farko, tun karan farko cikin wa'azin ban kwana ya ce ina muku wasiyar jin tsoron Allah. Wasiya ta biyu ya ce da ji da biyayya ga shugabanni. Amma kazo kana wannan magana kuce maka ai ba shugabannin demokradiya ake nufi ba, ba shugabannin demokradiya ba, ai shugabanni na Allah, shugabanni adilai, shugabanni musulmi, shugabanni masu shari'a musulunci su ake nufi. Waye ga maka haka? Da ko mani wata kalma daga cikin maganganun salaf da suka ce da annabi yake a shugabanni biyayya yana nufin sai masu shari'a. Kawo mani. Hadisi ya zo karara, annabi yake za a yi wasu shugabanni yahtaduna bi ghairi hadi wa yastannuna bi ghairi sunnati. Haka annabi yake, za a yi shugabannin da suna bin wata shari'a wadda ba tawa ba, suna bin wata sunna wadda ba tawa ba. Sabai suka ce ya Rasulullah mu yaƙe su? Ce a'a, ka ku yaƙe su mutum suna sallah. Kaga ashe ba sai shugaba mai shari'a ba. Kuskure ne ka ɗauki cewa wannan hadisan da'a da biyayya ga shugabanni da haramcin yi musu fito na fito, da haramci musu zanga-zanga, da haramcin fallasa su ko raddi akan su ko faɗin laifukan su ko faɗin rashin daidan su akan mimbari ba daidai ba ne. A ce wai ana wai wannan ba wai ana magana kan shugabanni na demokradiyya ko na kaza, a'a, ne da magana dukkan shugabanni. Kai ka san cewa ko shugaba kahiri ne, in ba a da karin muwajaha da shi sai da sa mai cewa da shi. In an san yin magana ma akan shi zai jawo matsala ga musulunci ga musulmi, to ayi shiru. In ya kashi za ta zama matsala, Allah ya ma ayi shiru. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakat. An kai lokacin da ana Makka an samu kayan ido, suna cutarwa, suna azabtarwa, suna walakantarwa, suna tsangwama, amma Allah ya ce a ƙyale su, ku kama hannayenku, ku aqimu salata wa atu zakka, ku yi sallah ku ba da zakka. Wannan shine sanadari na samun ƙarfi. Ku yi sallah ku ba da zakka. Ba yi umarni da jihadi ba sai da ka je Madina. Ko da ka je Madina mataki mataki aka bi na jihadi. Abu na gaba, mu dubi yadda magabatanmu suka yi hulɗa da shugabannin miyagu. Fara da Imam Ahmad bin Hanbal, ya yi fama da shugabanni ba su ba sunna, yaƙar sunna suka yi, yaƙar Ahlus sunna suka yi. Amma Imam Ahmad cewa yi wallahi da ina da addu'a mustajaba Da su zan yi wa ɗan bid'a ne ma sun canza addinin Allah. Qur'anin nan wanda yake siffar Allah ce, magana Allah ce, sun ce ba magana Allah bace, ba siffar Allah bace, halitta ce. Wanda malaman suna sun yi tifaki akan wannan kalma kafirci ce. Amma Imam Ahmad sai yake cewa hulɗa da shugaban da suke da wannan aqida, suka azabtar da shi, suka cutar da shi, suka aiko aka haura gidan shi don labarin cewa ana mitin a gidan shi da kiyo da gwamnati ya zo musu. Aka haura gidan shi, aka samu baya komai, ba ya ma tare da kowa daga shi sai iyalin shi. Suka daure shi a kurkuku, suka azabtar da shi, suka walakantar da shi, amma yana cewa a masa biyayya, a masa biyayya. Mutane suka zo suka, ya Imam, ya za mu yadda da wannan, ka ba mu dama mu fito mana. Yace a'a, ko kusa. Cewa Qur'ani makhluki ne, shari'a ce Qur'ani. Amma Imam Ahmad yake amma gwamnatin biyayya, ai mata da'a, kada yi zaka juna fito. Abin suka zo da shi na kafirci a kishi, kada mu yadda mu ce Qur'ani makhluki ne, kada mu yadda. Har abokinsa Yahya ibn Ma'in ne ko Ali ibn al-Madini ya dan so ya dan karkata, ya dan karkace don su dan rankwanta mashi, dan cikin rijiya ka jewa shi. Kurkuku ne na rijiya, an yi kurkuku ƙarƙashin ƙasa aka jewa shi, sai wata 9 cikin kurkuku na rijiya. Saura kaɗan ya makance, sannan suka fito da shi. Aka ce yaya? Sai ɗan faɗa wata magana ya nuna ya karkata. To wannan karkata da ya yi, Imam Ahmad ya yanke alaƙa da shi, ya yi gaba da shi, ya zo gida ne ya zauna ya take ba shi wuri. Shi dan ne za ka yi sakaci da aƙidarka, ka mutu mana, a kashe ka mana, ka makance mana, amma aƙidarka za ka yi wasa da ita. To aƙida ba za ka yi ta kai sassabce kan aƙida ba, in ko za a kashe ka, in ko za a kashe ka, ba za ka sassabce kan aƙida ba. Amma dai za mu ji, za mu yi biyayya ga abin da bai shafi saba ma Allah ba. Haka Imam Ahmad, mutanen da yake kafirtawa amma ya ma gwamnatin su da'a, bai yi a mata fito na fito ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a lokacin sa duk sufaye ne, sufaye suke da gwamnati, yan tariku suke jagoranci, sauran ƙungiyoyin fata suke jagoranci. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah to zai je hulɗa da su. Kai in zaka ɗauko tarihin malaman musulunci, ba wani malami da ya samu gatanci tare da gwamnati. In ka bar lokacin sahabbai da wasu daga cikin tabi'ai, irin Muhammad ibn Abdul Wahhab shine malamin da ya zo da aqidar sunna, gwamnati ta karɓe shi, tace kuma wannan aqida zan taimake ta, wannan aqida muna kan da mu ma. Suka zo da shi da Muhammad ibn Saud da Muhammad ibn Abdul Wahhab, suka kafa gwamnati, ita ke ci har yau a Saudiya. Ya saboda shekara 200 gwamnatin na nan daram. Qala Allah, qala Rasulullah. Gwamnati salafiyya, gwamnati sunniya. Har yau duk wanda ya faɗi ya mutu cikin sarakuna, duk wanda zai hau sai ya ce wa ahidullah wa ahidukum, ko kuma wa ahidullah thumma uahidukum bi anni uhakkimu fikum shar'a Allah ala fahmi salaf hadhihi al-umma. Wallahi malam, duk sarkin da zai hau sai ya faɗa a rediyo, kowa ya ji, jama'a ina muku alƙawari zai muku shari'a da littafin Allah da sunnan manzon Allah, Qur'ani da hadisi, da su zan yi shari'a. Kuma ina tabbatar muku da cewa muna kan aqidar salafiyya. Wallahi karara haka sarakunan Saudiya suke faɗa. Sai banda Muhammad ibn Abdul Wahhab baka samu wani malami da ya samu gatanci, gwamnati karɓe shi 100% sai shari'ar Allah akan aqidar Ahlus sunna. Ya samu wannan. Akwai shari'a da muka yi mu anan, mun yi shari'a akan mazhabar Malikiyya, sannan kuma an fiye da kowa, Ahlus sunna zo mu je, ɗan tariqa ku zo mu je, kowa ma ya zo a je, haka aka tafi. Amma gwamnatin Saudiya ba ta yi wannan wake da shinkafa ba. To amma ka dube da shugabanninmu, malamanmu, Duk masu aqida ta salafiyya suke da'a da biyayya ga gwamnati ga duk abin da bai saba Allah ba. Ba wanda yake tunda ba shari'a da musulunci shikenan demokradiya ce, ku fito ku yi zanga zanga, ko ku je kotu, ko ku yi kaza, ko ku yi kaza. Ba malamin da ya faɗa haka. Shi sa wallahi malam ina jin tsoro Allah kada ya nuna mana wannan abu bakin ciki, kada kuma ya nuna mana ƴan uwan Ahlus sunna ko bayan mutuwar mu wannan abu bakin ciki, inda ƴan uwan mu Ahlus sunna za su dawo ƴan ikhwan ba sani ba. Wallahi da yawa daga cikin ƴan uwan Ahlus sunna sun rikide sun zama ƴan ikhwan ba sani ba. Kaji mutum yana da'awa ta ƴan ikhwan bai sani ba. Ko kwanakin nan a Kano wasu yara matasa wanda wasu su jami'ar Madina suka gama karatu, amma suka tashi suka fallasa gwamnati, suka kira sunan shugaban kasa, suka kira gwamnonin jihar Kano, suka kira sarkin Kano, suka kushe masu wai an sace yara, gwamnati ba ta yi komi ba. Kada yake ne ko shi ya kuma kowa ya san ka ba, shi ya kuma ba kowa ya san ka ba, balle garin Kano. Ka zo kana magana da mutane Allah ya ba su mulkin miliyoyin mutane, kana tsammanin mulki abin wasa ne?
Wallahi ba abin wasa ba ne.
Zai yi a ce duk abin da ya faru a Najeriya sai shugaban kasa ya ji, sai kuma ya magana a kan shi. Shugaban kasa mutum ne. Shi sa wani tabi'i cikin tabi'ai yake faɗakar da mutane, yake ku tuna wa shugabannin nan mutane da ba irin ku, ku yi musu uzuri, akwai mantuwa, akwai shagala, akwai raukanuwa, akwai rashin isar labari zuwa gare su. Kai wani lokaci ma akwai isar labari a karkace zuwa gare su. Akwai wani lokaci da muka je government house zamanin Dallas, sai ce mana da Allah ku jira zan je wajen Sarkin Katsina. Ya ce ru ɗan mintuna ya dawo, yana dawowa ya aje wayoyi, sai ya gwada mana ya ce kaga malam, wannan akwai kira 100 da nawa ne, wannan kuma akwai message 100 da nawa ne, 80 da nawa. Ya ce kaga fita ta ɗin nan kawai kaga kira da kiran da aka yi mani. Wallahi ya gwada man wayoyin shi guda biyu ka gani. To yaushe wani abu zai faru ka ce ai gwamnonin nan ba su ce komai ba, shugaban kasa bai ce komai ba, kuma suna gama surutun sai ga sanarwa daga fadar shugaban kasa yana jajanta wa mutanen Kano akan satar ƴaƴansu da ake yi. Kuma wannan abu da suka yi bai ma san sun yi ba. Wannan abu da suka yi gidan cikin garin Kano ba kowa ma ya san sun yi ba, ba kowa ma ya san sun yi ba. Da za ka fallasa shugabanni ba daidai ba ne, haifar da shugabanni ba daidai ba ne, domin zai haifar da zanga-zanga. In za ka tunzura mutane, in ka tunzura mutane, kai ma yanzu ka ɗauki duk majalisar da ake da ita nan garin Gusau, ba wata majalisa da za a zauna ba a yi maganar shugabanci ba da shugabanni. To wannan ɗan majalisa in ya tashi, sai daga cikin ɗan majalisa in ya tashi, shi ma zai kai labarin wani wuri, wanda ya kai wani wuri, sai ga ana zuga mutane, ana tafasa mutane, ana tunzura su. Wata rana kawai daga an yi zanga-zanga. Ya aka yi? Ashe maganar nan ce da malam wane ko wane ko Alhaji wane ko ma'aikaci wane ko wane kaza ya taɓa yi a majalisa kaza, ta ɓata shugabanci da shugaba, sai tasiri shi ma wanda ya kai ta wajen wancan majalisa, wanda ya kai ta, aka ta tunzura mutane. Wani zai karanta jarida, wani bai sauraron rediyo, wani bai kallon talabijin, wani bai da internet, bai san ya shiga duniya ya san me take faruwa ba, amma labaran da ake yi suke masa caji. Shi ummiyun ne, la yaktubu, la yaqra wa la yaktubu, amma kuma yasma'u wa yubsiru wa yatakallamu. Bai iya karatu da rubutu ba, amma kuma ana mai magana yana ji, yana kuma kallo, yana kuma iya magana. To in ya jina sai ya ɗauka shi sai kai da can, shi ma wanda ya kai da can, sai ga abu ya zo ya bunƙasa. Shi yasa Abdullahi ibn Uqaym ya ce da shi aka kashe Usman bin Affan. Aka ci mamaki da zaka sa kanka cikin wanda kashe sahabin Annabi. Yace to wallahi ina cikin wanda suka fara magana suka gare shi. To wannan suka sai tasiri, sai tasiri, Ta taruruwa, ta taruruwa, har aka zo a cewa gidan Usman bin Affan. Kwana da kwanaki, ƙarshe aka haura gidan shi, yana azumin tadawwi, yana karatun Qur'ani, aka kashe shi. To sai ga ɗaya daga cikin wanda ya faɗi maganar zuga da batanci ga Usman ya dawo yana nadama, sai shi aka kashe Usman. To a shahid shi wata malam yayi anan lokacin da Umar ya fito ya musulunta da shi da Hamza an fito. To fito wanda ake faɗa ta cewa an yi zanga-zanga da ga muku ba gaskiya ba ce. Ba gaskiya ba ce. Isnadin wannan magana bai tabbata a wajen malaman hadisi ba. Zanga-zanga ba kowar abu ce a cikin addinin musulunci. Mutanen jahiliya ne tun farko su suke rena gwamnati. Ba mun karanta littafin nan ba, masalin jahiliya. A cikin masalin jahiliya mun ji cewa su mutanen jahiliya suna alfahari da rena gwamnati. Mutanen jahiliya suna ganin biyayya ga gwamnati kaskanci ne, wulakanci ne, ci baya ne, tozarta ce, ce kana da biyayya ga shugabanci. To ɗabi'a su ta shigo a cikin al'ummar musulmi. Ta haka shaidun ku ƴan uwa musulmi, shugabanci ko na kwasa kashi ne ka mutunta shi. Ya ce wannan shugaba ne, mutunta shi. Da yan ga jagoranci al'amura suna tafiya, in ba jagoranci kuma ke tarwace. Shi sa annabi ce za mu yi tafiya, in mun kai mu uku, mu sa guda zama shugaba. Mu sa guda ya zama shugaba har a tafiya. To balle shugabanci da ke da ƙarhi na zartar da haƙƙi. Duk wani shugaban wannan gwamna ne ya samu ƙarfin iya tsaye da haƙƙi, zai iya cewa a kashe, a kashe kuma da ya daidai ba a yi komai ba, ba za a yi kuma komai ba. Ki ce ma alƙali wannan mai laifi kaza na yarda a kashe shi. Yau in gwamna ya ce duk wanda ke gidan yari wanda ya cancanci kisa na yarda ni gwamna alƙalai ku zartar da hukunci kashe shi, sai a kashe su. To duk wanda ke da wannan matsayi suka shi suka ce ga addini. In dai shugaban yaki annabi ya ce a bi shi, shugaban tafiya annabi ya ce a bi shi, ga ina wanda hajji yake hannun shi, Allah ya ba shi ƙarfin da zai tsaye da hajji. Amma mu a yau burkewan mu shine a ce an caccaki gwamnati. Kaji malamin Allah, kaji mara tsoro ƙwarai. Amma yanzu wannan jawabi wani ya ji haushi cikin ku, sai ka ji haushi shi ke nan menene? Wallahi yawan ku sun ji haushi ƙwarai. Shi babu wani damuwa, tafiya ce ta mutane wanda suka ɗauko ta daga mutanen jahiliya. Sai an ce ai da ai biyayya sai tsoro, ai da ai biyayya kwaɗai, ai da ai biyayya son wani abu. Sai su fassara abubuwan da haka, alhali abu aqida ce. To maganar zanga-zanga ba mu da ita addinin musulunci. Cewa an taɓa zanga-zanga zamanin Umar ko lokacin Umar ya musulunta ba gaskiya bane. Wa kana la ahada yaqrabuhum wa ma'ahum Hamzatu wa Umar. Sai zama ba wani mutum da ke iya kusantar musulmi in dai Umar da Hamza suna kusa. Shine idin a'azza Allahu al-islam bihima. To a lokacin Allah ya ƙara daga musulunci ya girmama shi da Umar da Hamza. قال ابن مسعود رضي الله عنه، ابن مسعود ya ce ما زلنا عزة منذ أسلم عمر. عبد الله بن عمر، عبد الله بن مسعود ya ce ba mu gushe muna madaukaka ba tun da Umar ya musulunta. Allah ya ɗaukaka mu ya darajanta mu. Fa azza Allahu bil Islam, Allah ya ƙarfafa ya girmama musulunci da shi. Wanda zalika sumiya bil Faruq, wanda ya saka ce Umar al-Faruq. Wa huwa al-khalifatu ath-thani, shine khalifa na biyu. Wa huwa afdalu sahabati, kuma shine wanda ya fi sahabbai ba'da Abi Bakr as-Siddiq, bayan rasuwar Abu Bakr as-Siddiq, Allah ya kara masa ita. Kama fil Bukhari wa ghairi, kamar yadda wanda yake cikin Bukhari da wani sa. Mun karanta a cikin Bukhari a kashe mai tsagawar.
A kashe mai jawo